Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Mutum Cikuwa. Na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf. Wanda zai dinga zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai kai da komowa suke a bakin labor room ɗin da ke cikin wata haɗaɗɗiyar asibiti. Babban asibiti ne na kuɗi, ɗakin cikin jihar da ke cikin jihar Sokoto mai suna City Premier. Maza ne su huɗu, kallo ɗaya za ka yi musu kasan sun jiƙu da naira, sai mahaifiyarsu Hajja, wadda sam ba za a ce ta haifi waɗannan alhazawan ba. Bafulatana ce ta usuli, jikinta irin na Fulanin usuli wanda jin daɗi da hutu ya ɓoye tsufanta. Sai wasu mata su biyu, su ma kallo ɗaya za ka gane su ma fa ba baya ba. Dukkansu a cikin damuwa suke sanadiyar matar da ke cikin ɗakin tana naƙuda tun safe take abu ɗaya. Gashi yanzu har la'asar amma shiru. Gashi an sanar musu yaron cikin ya wahala sosai, wannan magana ta girgiza zukatansu. Dan sun ɗauki son duniya sun ɗora ma cikin nan ba ma kamar Hajja. Wadda jin wannan magana ya sa har ta fara yi musu kuka. Da ƙyar suka samu suka lallaɓa ta. A can ɗakin haihuwar kuwa suna ganin ikon Allah, saboda fiye da awa ɗaya kenan da kan jaririyar ya fito, amma sun yi duk iya dabararsu don su ida janyo jinjira, abin ya faskara, ko gezo yarinyar ba ta yi ba. Babban abin da ya ƙara firgita su shine yadda jinjirar ta buɗe idonta tana kalle-kalle tun ba ta ƙarasa fitowa duniya ba. Haka dai suka yi tsaye suna kallon ikon Allah. Sai can wata da ake ce ma Sista Maryam ta yi ƙarfin halin yin addu'a. Addu'a sosai ta yi kafin ta kuma nufar jaririyar da nufin janyo ta. Ai kuwa tana janyo ta sai ga ta ta fito ga baki ɗayan tare da mabiyar. Nan fa suka hau murna, suka ɗaga jaririyar suka ɗan jijjiga ta, ganin har yanzu ba ta yi kuka ba. Amma ina, tun suna yi a hankali har suka fara jijjiga ta da ƙarfi, amma sam wannan jaririyar ba ta da alamar za ta yi kuka. Har suka gaji suka duba ta ko'ina suka tabbatar da lafiya ƙalau take. Sai suka shirya ta cikin wasu kayan sanyi masu matuƙar kyau da tsada. Kayan pink color ne wanda ba ƙaramin ƙara fito da kyawun jaririyar suka yi ba. Su kansu masu karɓar haihuwar sai tasbihi suke yi ga Ubangiji da ya halicci wannan yarinyar. Duk ji suke yi ina ma a ce ‘yarsu ce. Suna cikin haka sai ɗaya daga cikinsu ta ɗan kai hannunta saman kuncin yarinyar tana mata alamar wasa. Ai ba su ankara ba sai gani suka yi jaririyar ta ɓingire musu da dariya har da ƙyalƙyalawa. Ai da sauri duk suka ja baya cikin tsananin tsoro da firgita, jikinsu sai rawa yake yi. Tuni suka nemi hanyar fita daga ɗakin har suna garuwa da junansu, amma ba su damu ba. Burinsu kawai su ga sun bar ɗakin. Fitowarsu da gudu ya yi daidai da isowar likitan zai shiga ɗakin. Ganinsa a hakan ya tada wa waɗannan bayin Allah da suka kawo ta hankali har ma da shi likitan. Bai tsaya bi ta kansu ba, ya cikin ɗakin da sauri don ganin abin da yake faruwa. Sa'ad da suka mara masa baya cikin tsananin tashin hankali. Turus ya ja ya tsaya, ganin mai haihuwar kwance tana sharar barci ga ƙarin ruwa sanye a hannunta. Kallonsa ya maida ga jaririyar, ya ga ita ma lafiyar ta lau, sai ɗan motsin da take irin na jarirai. Ran shi ya bala'in ɓaci, to me yaran nan suke nufi? Me suke ma gudu haka wanda har ya sa suka ɗaukar musu hankali? Amma za su gama ai. Ya kwafa sannan ya ƙara duba lafiyar uwar da ta bebin, ganin komai lafiya ya sa ya musu sallama ya fita. Su kuwa sai sauke ajiyar zuciya suke ganin ba abin da yake faruwa kamar yadda suka yi tunani. Har rige-rigen ɗaukar jaririyar suke suna yaba kyawunta. Ba zan iya misalta muku irin yadda wannan familin suke jin farin ciki ba a yau, amma haƙiƙa wannan rana ta kasance abin alfahari a gare su. Rana ce wacce suke ɗokin zuwanta tun ranar da suka san da zaman wannan cikin. Hajja kuwa har da hawayenta na murna. Ta ɗauki yarinyar ta rungume ta ƙam a jikinta, jin da take kamar ɗanta Kamal. Tana jin kamar ɗanta Kamal ne ya dawo duniya. Ta ce, "Allah sarki Kamal, Allah bai nufi ka ga jininka ba a duniya. Amma ko yanzu alhamdulillah, Allah ya raya wannan yarinya. Allah ya albarkace ta, kai kuma Allah ya gafarta maka ya kyautata makwancinka." Duk suka amsa da amin, kowannensu jiki a sanyaye tunawa da ɗan uwansu da suka yi. Sun jima a asibitin kafin mazan suka yi musu sallama suka nufi gida bayan babban yayansu ya yi wa jaririyar kiran sallah da huɗuba.
Hajja aka bari sai waɗannan matan su biyu. Suna nan zaune fira sama-sama sai Hajja ta ce, "Yauwa Asma'u, zo ki bawa jaririyar ruwa. Ga su can da na zo da su na Zamzam." To Hajja ta ce. Ta tashi ta ɗauko Zamzam ɗin ta ce, "Kawo ta Hajja in bata." Ta bata ita, duk ji suke yi kamar su haɗiye jaririyar saboda tsananin kyawunta. Fara ce tas wanda har wani yala-yala take yi, ga gashi kwance lif da shi. Har ya sako a dokin wuyanta, hanci kuwa ba a magana da idonta. Zagayayye masu matuƙar kyau da haske. Sai wulƙil-wulƙil take yi da su in ta kalli wannan ta kalli wancan. Ruwan ta ɗebo za ta bata amma me, duk yadda ta yi cokalin ya shiga bakin yarinyar amma ina abin yaƙi. In ta aza shi a bakinta ma ji take kamar ta aza shi ga ƙarfe, sam bakin ya ƙi buɗuwa kamar dama can ba a halitta mata bakin ba. Cikin mamaki take kallon yarinyar, suna haɗa ido kuwa me za ta gani in dai ba idonta ne yake mata gizo ba. To murmushi ta ga yarinyar ta yi mata, kuma sam bai yi kama da irin wanda jarirai ke yi ba. Wani tsoro ta ji ya shige ta sosai na wannan jaririyar. Jikinta har rawa yake yi ta ce, "Ga ta Hajja." Karɓar ta Hajja ta ce, "Yauwa kin bata?" Maimakon ta faɗa mata gaskiya sai ji ta yi kamar wadda ake ba wa umarni ta ce, "I ta sha." To madalla, bari na ajiye sauran har anjima sai a ƙara bata. Hajiya Asma'u dai har yanzu mamakin abin take. Ba abin ta ce za ta tafi ba Hajja laifinta za ta gani. Jikinta ma ta sani idan ta koma yanzu Jikanta ma ta sani idan ta koma yanzu sai ya ga laifinta. A yadda suke ji da haihuwar nan kamar ba a taɓa yi musu haihuwa ba. Dama kyawun yarinyar ya yi yawa, irin wannan kyan dole akwai alamar tambaya. Bayan awa 2 sai ga mai haihuwar ta farka daga baccin wahalar da ya kwashe ta. Dan ta wahala sosai, ko yanzu kallo ɗaya za ka yi mata kasan har yanzu tana jin jiki. Da sauri suka ƙarasa wajenta suna mata sannu. Da kai kawai ta iya amsawa don ita kaɗai ta san abin da take ji. Ti suka haɗa mata mai kauri suka bata bayan sun kawo mata. Ta sha ta wanke baki bayan sun kawo mata tasa ta wanke bakinta ta sha kaɗan ta ce ya ishe ta. Amma Hajja ta dage sai ta ƙara. Ta ce, "Haba Hafsatu, ki daure ki sha mana, wannan zai taimaka ki ɗan ji ƙarfin jikinki ko za mu samu su sallame mu da wuri." Kai ya Hajja, ni kam tawa ta ƙare, ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina. Duk sai da zuciyarsu ta buga su duka ukun jin wannan kalami nata. Hajja ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ki daina wannan magana Hafsatu. Ai ciwo ba mutuwa ba ne kin ji? Insha Allahu Allah zai baki lafiya. Hajiya Mariya, miƙo mata yarinyar ta gani." To Hajja. Ta ɗauko yarinyar ta kawo mata ta bata cikin rashin ƙarfin jiki don hannunta har rawa yake yi. Ta amshi jaririyar ta ƙura mata ido tana tausayinta. Ta zo duniya a lokacin da mahaifinta ya bar duniya. Gashi kuma tana neman rasa uwarta don tana ji a jikinta tabbas lokacinta ya yi. Tuni hawaye ya ɓalle mata suna sauka bisa fuskar yarinyar, wanda hakan ya sa yarinyar ɗago idonta ta kafe uwar da su. Kallo ne mai ban mamaki don kallon juna suke ba sa ko ƙiftawa. Abin mamaki sai gani ta hawaye na biyo idon yarinyar. Kallon ta ta cikin tsananin mamaki don ta sani jariri ko kuka yake abu ne mawuyaci ka ga hawaye a idon shi. Balle kuma har su yi hawaye ba tare da kuka ba. Tabbas akwai wata a ƙasa. Tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Tabbas rayuwar tilan ‘yarta na cikin hatsari gashi kuma tana ji a jikinta ba za su rayu tare ba. Bare ta san me ke faruwa da ‘yarta. Don ita kam za ta rungumi ‘yarta a duk yadda take. Ta san wannan babban ƙalubale ne a cikin rayuwar ‘yarta amma za ta yi mata addu'a a cikin ɗan lokacin da ya rage mata. Duk jikinsu ya yi sanyi da ganin yanayin na Hafsatu. Hajja ce ta shiga kwantar mata da hankali, ita dai ido ne kawai nata, don da sun san abin da take ji da ba su wahalar da bakinsu ba. Ita ta sani lokacin ta yayi za ta je ta tadda masoyinta a can. Ita ‘yarta kawai take tausayi amma ba komai Allah amma ba komai za ta yi ta yi mata fatan alkhairi. Ganin ta gaji da zaman ya sa Hajja ta gyara mata kwanciyar, bata daɗe ba kuwa sai wani baccin ya awon gaba da ita. Hajja ce ta duba Hajiya Asma'u ta ce, "Tunda ta samu bacci ni zan je gida da yarinyar in mata wanka, zuwa anjima kaɗan zan dawo kafin ta farka." To Hajja, sai kin dawo, cewar Hajiya Mariya. Tana fitowa direba ya taso da sauri ya buɗe mata gidan baya ta shiga tana rungume da jaririyar kamar za ta maida ta ciki. Wani irin son yarinyar ta ji yana ratsa zuciyarta. Da sauri ya ja motar suka nufi gida.
Isar su ke da wuya 'yan aikin gidan suka taso suna musu murna da wannan ƙaruwar da aka samu, sai murna suke yi wa Hajja. Dan dukkan sun san irin yadda Hajja ta ƙwalla faranta akan wannan ciki na Hafsatu. Ɗaya bayan ɗaya suke ɗaukar yarinyar, sai zuzuta kyawunta suke yi. Cikin sauri Hajja ta ba su umarnin a haɗa mata ruwan da za ta yi ma jaririyar wanka. Ai kuwa cikin mintuna 3 sai ga su Asabe ta kawo cikin wata babbar roba tare da sabulu da dai duk wani abu da ta san Hajja za ta buƙata. Zaune Hajja ta cire ma jaririyar kayan da ke jikinta. Ai kaɗan ya rage Hajja ba ta saki yarinyar ba cikin tsoro da al'ajabi. Ta ƙara juya bayan yarinyar, ba komai ta gani ba sai wani ƙaton zane wanda aka yi shi zagayayye ne. Wani irin rubutu ne a ciki kamar wani hatimi, zanen kanshi zai baka tsoro saboda salon da aka yi amfani da shi wajen zanen. Komai ƙwaf-ƙwaf ɗinka ba za ka ce ga kowane yare ba ne aka yi rubutun da shi. Cikin al'ajabi Hajja take kallon bayan yarinyar, jiki a sanyaye ta yi mata wankan. Ta shirya ta cikin wasu ɗin kayan sanyi, sun yi matuƙar yi mata kyau sosai. Hajja ta zuba mata ido tana kallon tsantsar kyau da Allah ya mata. Sam ba ta yi kama da iyayenta ba, sai fari kawai da ta ɗauko na mamanta. Babban abin da ya ƙara jefa zuciyar Hajja cikin mamaki shine tunda ta zo da yarinyar bacci take yi. Kuma har ta yi mata wanka ta gasa mata cibi, yarinyar nan sam ba ta tashi ba. Baccinta kawai take. Ko sau ɗaya ba ta nuna wani alamun za ta tashi daga baccin ba. A haka dai ta ba Asabe ita ma bayi ta shiga ta yi wankan ta canza kaya, sannan ta fito ta amshi yarinyar da kayan abincin da ta sa aka haɗa musu. Ta fito ta shiga mota, direba ya ja suka kama hanyar hospital ɗin. Bayan fitar Hajja da kamar minti 20, Hafsatu ta farka da wani azababben ciwon ciki. Kamin ma su farga tuni jini ya kuɓuce mata. Wani irin murɗewa take yi tsabar yadda cikin ke mata. Da gudu su Hajiya Mariya suka fita suna ihun kiran likita. Likitoci uku ne suka rufe a kanta sai ƙoƙarin ceto ran da suke yi. Cikin galabaita ta ɗago idanunta da har sun canza launi, sun yi canza launi, sun yi wani irin jazir da su. Da ƙyar muryar take fita ta ce, "Don Allah ku taimaka min ku kira min Hajja. Ni na san tawa ta ƙare, kuma daina wahalar da kanku, don Allah ku kira min ita." Duk jikinsu ya yi sanyi da kalamanta, su kansu sun san ta rasa jini da yawa, gashi har jikinta ya nuna. Dan ya yi fari fat, sun san sai dai wani ikon Allah. Da sauri wani daga cikinsu ya fita ya iske Hajiya Asma'u da Hajiya Mariya sai sintiri suke a bakin ƙofar ɗakin. Suna ganin shi da sauri suka ƙaraso wajen shi suna tambayar shi, "Dakto, ya jikinta, me yake damunta? Ta farfaɗo kuwa?" Duk a lokaci ɗaya Hajiya Mariya take jefo masa waɗannan tambayoyin. Sai da ya ƙare musu kallo sannan ya ce, "Wace ce Hajja a cikinku? Mara lafiyar na son ganinta." A tare suka ce, "Hajja ta tafi gida za ta yi wa yarinyar wanka. Lafiya dai?" Sai da ya yi ɗan jim sannan ya dube su ya ce, "Ok, ɗaya daga cikinku ta zo." Da sauri Hajiya Mariya ta bi bayan shi. Bata san sanda ta fara kuka ba ganin halin da Hafsatu take ciki. Cikin dauriya Hafsatu ta miƙo mata hannunta alamar ta zo inda take. Cikin kuka ta ƙarasa inda ta riƙe hannunta gam don taimaka. Don ta ma kasa magana saboda yadda kuka ya ci ƙarfinta. Da ƙyar Hafsatu ta buɗe bakinta ta ce, "Yaya, ina Hajja?" "Hajja ta tafi da yarinyar za ta mata wanka, kar ki damu kin ji, yanzun za ki ganta." Wani murmushi ta wanda kana ganin shi ka san na ƙarfin hali ne ta ce, "Kai yaya, ina ga ganawar mu ta ƙare, in ta dawo ki faɗa mata don Allah ga amanar ‘yata nan na bata, kuma don Allah duk wuya duk rintsi kar ta guje ta. Kuma na ba ku amanarta, don Allah ku yi ƙoƙari ku ga kun ba ta ingantacciyar tarbiyya. Don Allah ina daɗa roƙonku duk wuya duk rintsi kar ku guji yarinyar nan. Ina ji a jikina kamar akwai ƙalubale a cikin rayuwarta." "Ki daina faɗin haka Hafsatu. Ko ba ki ba mu amanar ta ba, ita ɗin amanar mu ce kuma za mu kula da ita kamar yadda za mu kula da namu yaran. Kuma insha Allahu za ki rayu da ‘yarki, fatan dai Allah ya baki lafiya, ai ciwo ba mutuwa ba ne. Wani tari ne ya sarƙe Hafsatu, ta daɗe tana yin shi, ta jigata iya jigata. Cikin muryarta da bata fita ta ce, "Don Allah ki faɗa ma Hajja. Wannan yarinyar ina so a saka mata suna Zainab," wato sunan ita Hajja. "Insha Allahu zan faɗa mata, ke dai ki kwantar da hankalinki." Rintse idanu ta yi ta shiga jero ma ‘yarta addu'o'in tsari, a bayyane take mata addu'o'i tare da sa mata albarka. Hajiya Mariya kuka kawai take yi yayin da likitocin nan suka zuba musu ido suna kallon su cike da tausayawa. Suna cikin haka wani tarin ya kuma taso mata, cikin sauri likitocin suka kawo mata ɗauki. Suna ta ƙoƙarin ganin sun tsayar da tarin da take amma ina.
Abin ma sai gaba yake. Duk ta fice daga hayyacinta. E zuwa yanzu ta daina gane komai da yake faruwa. Ta yi 5 minutes kafin ta ja wani doguwar ajiyar zuciya. Zuwa can, Allah ya ba ta ikon yin kalmar shahada, daga nan kuma sai ta yi tsit. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.